Assalamu alaikum, what's up guys, barkanku da warhaka, welcome ku da dawowa YouTube channel ɗina mai suna Hausa Update. A yau zan gwada mana yadda ake free browsing da MTN SIM. Da fari za mu je, in ka buɗe Play Store, za ka je ka yi downloading application mai suna Tweakware. Kamar inda kuke gani, ga application ɗin a nan gurin, ni already na yi downloading ɗin shi. Yanzu nan na open, na buɗe. Idan Tweakware ɗinka ya buɗe ka na lafiya lau, za ka je ka clicking akan settings. Wannan settings, za ka je kan custom tweak, ka yi clicking akan custom tweak. So yanzu sai ka yi clicking akan select connection mode. Idan ya buɗe, sai ka zaɓi HTTP, ka zo ka buɗe server port, ka saka 8080, ka buɗe host header, ka saka mtn1 app.mtn.com, ka danna OK. Sannan ka saka select header liner, shi ma ka danna single line, ka danna OK. Sannan ka zaɓi reverse proxy, shi ba a ticking ɗin shi, inda yake naka za ka bar shi. Sannan proxy host ka za ka saka 10.199.212.2, ka danna OK. Ka zo proxy port, a saka 8080, shi ma a danna OK. Yanzu za mu back, back, inda za mu zo nan gurin, za mu zaɓi maybe yana kan none, za mu mayar da shi custom. Nan kuma za ka bar shi a free server auto select ɗin shi, sai ka danna connect. To idan yana connecting, sometimes yana ɗaukar lokaci. Yawa, kun ga yanzu kamar yadda kuke gani ya yi connecting. The more ya connecting, nan gurin zai fara reading and za ku ga symbol ɗin key ya kama. To daga nan za ku fara enjoying free browsing, za ka yi whatever you want. A rana ana cin daga 30, daga 50 MB, wasu har 500 MB, to depending on yadda SIM naka yake. Za ka yi komai, za ka hau YouTube, za ka yi chatting a WhatsApp, za ka hau Instagram, har da ma Snapchat. So da Allah kada ku manta ku danna subscribe, kuma ku danna ƙararrawar sanarwa, kana da Allah ku danna like, kuma ku taimake ni ku share wannan video ɗin. Na gode sosai. Next time.